كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، حبيبتان إلى الرحمن.
To Allah ya mana albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. A ɗauki kwali ɗaya nan bayana, duk wanda suke zaune a nan sama ba su ɗaya ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, jiya mun samu rahamar Allah, an yi ruwa, kuma ruwa mai albarka. Kowane ruwa dama mai albarka ne, to Allah mun gode masa. Alhamdulillahi, mutane da yawa ba sa kulawa da haƙƙin marayu. Shi maraya wani babban mutum ne a wajen Allah, kuma yana da girma, yana da daraja, yana da ƙima a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala wajen kyautata masa da kulawa da haƙƙinsa da faranta wa maraya. In ba don ma dai rayuwa ba, ba sai an ce a kyautata wa maraya ba, saboda kai ma babu mamaki ‘ya'yanka su zama marayu. Kai ma ba mamaki ‘ya'yanka su zama marayu, baka san yadda za su zama ba bayan ka bar duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'an wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba." Wannan ma ya ishe mu, wa atul yatama amwalahum. Shi maraya, yaro ƙarami da bai balaga ba shine maraya. Yarinya ƙarama da bata balaga ba ita ce marainiya. Amma babba kamar kai, kamar ni, mu ba marayu ba ne. Amma duk da haka a ji tsoron Allah wajen raba gadon su. Shi mai raba gado na marayu ya ji tsoron Allah. Wanda zai wa gida ko kayan mamaci kima ya ji tsoron Allah. Wanda za su zo su ba da shaida su ji tsoron Allah. ‘Yan uwan mamaci wanda ƙila akwai dukiyar wannan bawan Allah a hannunsu, su ma su ji tsoron Allah. Ɗan uwan masu gado, wa ko ya, tana auren wani babban mutum, ko shi ɗan uwan wani babban mutum ne, saboda waɗannan magada ba su da gata, a ɗebi ruɓaɓɓun gidaje ko ruɓaɓɓun gonaye ko wani abu wanda bai da ƙima, ya haɗa baki da mai rabon gado. Wannan 'yar talakawa ce da 'ya'yanta, a ba su abin da ba zai musu wani amfani ba yanzu, shi kuma a ba shi mai kauri yadda zai ji daɗin sharholiya da dukiyar ubansa. ‘Yan uwan kuma suna cikin halin ƙaƙanikayi. Da mai rabon da wanda za a ba mai kauri su ji tsoron Allah. Shi ma bai san yadda zai ƙare da duniya ba, ko ya haihu ko ma bai haihu ba, yaya zai yi ya cutar da ‘yan uwansa don suna uba ɗaya ko don suna uwa ɗaya? Ai hattara ‘yan uwa. Mai raba gadon ya ji tsoron Allah, ya hattara. Kai ma za ka mutu ka je kabari, za ka bar ‘ya'ya.
Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana mu'amala da dukiyar maraya ba. Idan maraya maraya ne, aka baka dukiyarsa, kai ɗan uwan babansa ne ko ɗan uwan uwarsa ne ko na amintacce a gari ko a unguwa, to ka yi ƙoƙari, ya halatta ka sa kuɗin a cikin dukiyarka ka dinga juyawa, saboda kada zakka ta cinye dukiyar. Kana juyawa, kana juyawa, idan an samu ribar ₦1,000 bisa gwargwadon yadda kake juya dukiyar, kuna iya rabawa gwargwadon hali. Ka ɗau biyar, yara su ɗau biyar a ciki, kuɗin makaranta, kuɗin magani, kuɗin tufa, kuɗin ɗinki da makamantan wannan. Kaga dukiya ana juya ta. Amma kada ka sayi kayan su mogal, saboda kada a je a kama. Idan an kama, kaga babu yadda za a yi dukiyar marayun nan ta kuɓuta, kuma za ka iya gaya wa hukuma cewa kayan marayu ba ne, sai dai wanda ya sani in zai iya taimakawa. Amma kar ka sai dukiyar da za a kama saboda tafasa ƙauri an hana shigowa da ita. Kuma yan uwa musulmi, a yi hattara da haƙƙin maraya. Maraya idan yana kuka, wallahi Allah yana haƙurtar da shi, ya ce ya haƙuri. Wallahi duk wanda ya lallashe ka, ka ji daɗi, ya faranta maka, to ni ma zan faranta masa duniya da lahira. Maraya, kar ka je ka karɓi dukiya don ka rabawa maraya ka cinye. A'a, kai ma ka ji tsoron Allah. Kuma duk abin da za ka yi da dukiya ta maraya, ka faranta mar, ka sa shi ya yi dariya, ka ba shi tufa, ka kai shi makaranta, ka nuna masa ƙabali da ba'adi, Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai maka. Wata rana wani bawan Allah ya mutu, ya bar dukiya da matarsa da 'ya'ya. Dukiyar nan tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, ta kai dukiyar nan babu ita. Sai wannan mata ta ɗebi yaran nan marayu, ta ji labari a nan wani ƙauye ko wani gari akwai wani bawan Allah da yake taimako, ɗaya ba Yahude ne, ɗaya musulmi ne. Sai wannan baiwa Allah ta tafi da 'ya'yan. Da ta je bayan garin, sai ta aje 'ya'yan a wani masallaci haka, irin masallaci nan da an ƙaurace ba a komai ma a ciki. Sai ta ƙaurace, sai ta ajiye su. Sai ta fara zuwa wajen musulmin, ta yi mar sallama. Ya ce daga ina? Ta ce ni sharifiya ce. Wato sharifiya ba wai jikar annabi ba, a'a, ita maɗaukaciya ce da duniya ce ta buge ta, da ita da 'ya'yanta marayu, abin hannunsu ya ƙare, tana gudun ta yi bara a garin. Shine ta fito ta ce na zo wajenka don ka taimaka min. Sai ce ki kawo min hujja cewa ke sharifiya ce. Ta ce a nan garin ba wanda ya sani, ba na hujja. Ta ce ba wanda ya sani bawan Allah, ga 'ya'yana can a masallaci, ga kaza ga kaza. Ce da Allah baiwa Allah jiki abinki. Hankalinta ya tahi, zuciya ta karye. Sai ta je wajen wannan Bayahude, ta yi mar sallama, ta ce masa na zo ina neman taimako gare ka ga Allah, ni sharifiya ce, duniya ta buge ni da 'ya'yana, dan abin da ubansu ya bari ya wuce babu, to nake roƙonka arziki ka taimaka mu. Sai wannan bai ya ce ina 'ya'yanki? Ta ce suna can wajen wani masallaci. Sai ce da yaransa ku je ku ɗauko 'ya'yan, ita kuma ku kai ta wajen mata, a kyautata mata, a kyautata mata. Da daddare wannan musulmin sai ya mafarki alƙiyama ta tsaya. Da alƙiyama ta tsaya, sai ga wani gida, Sai Allah Allah, ba za ku mutanen magana ba. Sai ga wani gida, sai ya ce, wannan gidan nawaye ne? Wannan gidan nawaye? Sai aka ce na wani mutum ne musulmi. Ya ce, ai ni musulmi ne. Mumini? Ya ce, ai ni ma mumini ne. Na wani mutum ne da ya taimaka wa wata gwauruwa mai 'ya'ya marayu. Sai ya ce, to ai ni ma musulmin da kuma na yi. Sai aka ce ka kawo hujja. Sai ya farka daga bacci, sai ya taho neman wannan matar. Da ya taho neman wannan mata, ina take? Sai aka ce ai tana gidan wani Bayahudi. Sai je gidan Bayahudan, sai ce, ka bani matar nan musulma yar uwata. Sai ce, ah, ba kai ka kore ta ba ne jiya? Ni kuma na ɗauki kayana, tana cikin gidana da 'ya'yanta da ita. Sai ce, a ga dirhami 1000, ka bani ita. Sai ce, bawan Allah, kaga in mafarki kai, ni ma na yi wannan mafarkin jiya, kuma gidan da ka gani na aljanna da aka taimaka wa marayu, gidan ya zama nawa saboda kyautatawa wannan mata mai marayu da kyautatawa marayun. Kama jin gaya ma, ashhadu an la ilaha illallah, ni ba bai hude ba ne, na musulunta. To yan uwa, a daure a dinga kyautatawa marayu, musamman wajen rabon gado. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidain wal aqrabina. Akwai rabo mai girma abin da aka bar wa 'ya'ya da makusanta. Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidain wal aqrabina. Haka nan su ma mata, mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafarudan. Wajibi akwai waɗanda ba sa gado. Mutum ya mutu ya bar 'ya'ya da mata, kila ma har da jikokinsa. Kaga ɗan uwa da wahala, ba magana gado, sai dai alhairi a yi wa yaran, a yi wa 'yan uwa alhairi. Ne to da Allah ka dai san baka da gado na ɗan uwanka, 'ya'yansa sun kare ka. Da Allah a yi haƙuri, ɗan abin da Allah ya sa kuma suka samu, za mu gaya musu su kula da 'yan uwan babansu. Dan wani abin da bai kai ya kawo ba, da Allah ga wannan, ke ma wancan ya dan wannan a gaban magada. Ai duk kun yadda ku ai ba iyayenmu ne, ai ba komai. To da Allah an gama ai kaza da kaza, a haɗa wannan zumunta, a ɗan ba su ɗan wani abu. To maraya cin dukiyarsa haɗari ne. Innal ladhina yakuluna amwal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk mai cin dukiyar maraya dan zalunci, ba komai yake ci ba, ma wai haramun yake ci ba, a'a, Allah ya ce wuta yake ci a cikinsa, wuta. Allah ya ce hakika sai sun shiga cikin wutar sa'ira. Kar ka ganin ka cuce shi, ka mai da shi ba gidaje, ka mai da shi yaro, ka mai da shi bai da hankali, ka mai da shi mahaukaci, ka mai da shi kaza, kana murna ka ci dukiyarsa. Wallahi kai hattara, wallahi wuta kake ci a cikinka. To muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu cin haƙƙin marayu, kuma Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, kuma Allah ya sa mu gama lafiya saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana ƙoƙarin sitirce al'aura ta ɗan uwa. Idan wani ɗan uwa ya yi wani abu mutane ba su sani ba, to ka yi ƙoƙari ka rufa mara asiri, don kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa maka naka asirin. Man alima min ahihi sayyi'atan fasataraha satara Allahu alaihi yawmal qiyama. Duk wanda ya rufa wa dan uwansa asiri, Ka ga al'aurar ɗan uwanka, ka ce ba zan faɗa wa kowa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawaƙe masa, ni kuma Allah ya kiyaye ni. Allah zai rufa maka asiri ranar tashin alƙiyama. Mu yi ƙoƙari yan uwa mu dinga yi rufa ma yan uwan mu asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kashafa aurata akhihi muslim, duk wanda ya tona asirin ɗan uwansa, ka yaye asirin ɗan uwanka masallaci, mutane ba su sani ba, da ka zauna wani wuri, ai kaza yake, ai abu kaza yake, ai ban sani ba, wani na ganin sa mutumin kirki, ce kai shi dan iska ne. Ayya, kashafa Allahu auratahu hatta yafdahu biha fi baitika, ba ma alƙiyama ba, daga nan duniya Allah sai ya kunyata ka ko a cikin gidanka, kafin kuma rashin arzikin lahira ya zo. To ya za a yi yanzu? Ko wannan shine abin da muka sa a gaba, shine abinci, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Allah ya kiyaye mu dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe mana. Kuma a dinga daurewa yan uwa, ana ta ƙoƙarin yawon biyan buƙatar yan uwa. Yan uwa a dinga daurewa ana faranta musu, a dinga daurewa ana faranta wa yan uwa, a dinga yi musu kyakkyawar addu'a. Duk wanda ga ya karkace, a yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya, idan kana ganin kai ka gagara, ko gagarar mulki ko dukiya ko ta ɗaukaka irin ta duniya, wa kam ƙasauna, wa kam ƙasauna, Allah ya ce, min ƙaryatin kanat zalimatan, mun halakar da yawa daga alƙariyu wanda suka bar Allah, sai labari. Wa an sha'ana ba da ha ƙauman akharina, muka halarci wasu mutane kuma daban waɗanda za su bauta mana. In su ma sun kafirce yadda aka yi ma waɗancan na baya, su ma haka za a yi musu. To a nan ana nuna wa duniya ne gaba ɗaya da mai sauraron Alƙur'ani, ko ya yadda ko bai yadda ba, Allah Tabaraka wa ta'ala wannan Alƙur'anin da ya saukar ga Annabi Muhammadu, abin da aka yi wa na jiya shi za a yi wa na yau. Waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salamu da Annabi Musa alaihi salamu, Allah ya musu goma ta arziki. Haka waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu, haka za a yi musu goma ta arziki. To waɗannan da suka zalunci kansu, Allah ya ce na tafi da su, labarinsu ya zama labari. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa falamma ahassu ba'sana, da suka ga azabar mu ta taho za ta same su, izahum minha yarhaquna, sai gashi suna yarkuduna, Waɗancan suna dariya can wancan wata sura, waɗannan kuma yarkuduna, suna gudu. To gudun ma me amfanin gudun? In ka gudu ma dai mutuwa ce za ta riske ka, ko ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa sai ta same ka, ka hallaka. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Aluwan to da suke gudun ina ma za su? Allah ne zai kama ka, sai ka gaya min inda za ka je ka ɓuya. To waɗancan Allah ya riga ya gama da su, sun gudu, amma Allah bai ƙyale su ba, azabar ta bi su kuma sun hallaka. Allahu akbar, Allah kiyaye mu.
آمين.
Sai Allah yake ce musu la tarkudu ko ku dawo mana, warji'u, ku dawo zuwa ga gidajenku, idza ila ma utriftum fi, bisa ga abubuwan da kuke nunawa cewa da mala'iku suna muku izgilatar ku dawo, haribina, suna gudun azabar Allah, ku dawo zuwa ni'imar taku.
نعم.
Ba kana da gida ba, ba kana da iyali ba, ba kana da dukiya ba, koma zuwa jin daɗin naka, wa masakinukum, da gidajen naku da kuka bari, la'allakum tusaluna, ko a tambaye ku irin yadda aka saba a duniya, kuna wa Allah izgili, kuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku da Alqur'ani kuna musu izgili. To da Allah ya kama su yana musu azaba, waɗannan shakiyai mai suke cewa?
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Min qalu, suna cewa ya wailana, ya kai can mu, wai ya kai can su. Wannan ni'ima da Allah ya musu ba su gode ba. Mala'iku suna cewa ku dawo zuwa jin daɗin ku na duniya ko a sake tambayar ku. Suke cewa ya kai can mu, inna kunna zalimina, mun cuci kawuna mu, mun zama azalimai, da mun bi abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu. Wancan na baya suna cewa da mun bi abin da Allah ya aiko annabawa, da ba mu shiga cikin wannan da na sani ba. Na'am.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Khamidin. Fama zalat tilka da'awahum, wannan kalma da suke cewa ya kai can mu, ya kai can su, ya kai can su, ina Allah ya ce wannan abin da suke kira bai zama komai ba sai da muka sanya su hasidan khamidina, kamar girbi, kamar an girbe dawa ko masara an jefar da ita, da tana jawur, kai tana kore shar, yanzu kuma ya take? Ta fara yakushewa, ta fara yankunewa, ta fara yankunewa, sai kuma ta zama iska tana ɗaukar ta, ta bushe, ta zama karmami. Allah ya ce mun halaka su. Allah ke mana gafara.
آمين.
Allah ke mana gafara. To shine yadda Yahudawa suke cewa Uzairu ne dan Allah, in ji su. Nasara suna cewa Isa alaihi salamu annabin Allah, dan Allah. To Allah ba shi da ɗa, lam yattakhi sahibatan wala walada, bai riƙi ba, bai riƙi ba, ba shi da mata, ba shi da abokin zama, ba shi da kini a ce su wani da wani ne suka naɗa shi. A ba shi da wannan, wallam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. To masu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ɗa ko kuma gumaka ne masu kaza, to bari ka ji wata hikima ta Allah, wani aiki da Allah yake yi, in akwai wanda ya isa ya yi irin wannan to ya zo mu gani mai ya ce.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ibin wa ma khalaqana as-samaa wal arda, tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu halarci sammai da ƙasai ba. Ka daga kanka nan sama, suratul Tabara ma za ta yi maka aiki. Allah ya ce ban halarci sammai da ƙasai ba. Wannan saman daga nan zuwa waccan tafiyar shekara 500 ne, ba wanda zai ce maka ya taɓa shiga.
Ko ya taba zuwa inda take. Akan ce an ga tauraruwa, akan ce an ga farin wata, wannan kuma masu ilimin ne, wallahu a'lam, ba mu da ilimin wannan ilimin. Amma sama wannan, ko da annabi ya hau ya je mi'iraji, tana da ƙofa, wasu ma'i zatul buruji, tana da ƙofa. Mala'ika Jibrilu alaihi salamu da ya ƙwanƙwasa ƙofar sama, waye? Karka ce wai ba a san mai tahowa ba, a'a, kai ma kai satellite, kai mene DDCB take ko ka ajiye ta a ofishinka ko a ɗakinka ko a gidanka, ka sa waɗansu kawuna a waje, wanda ya taho kana ganinsa, wanda ya wuce kana ganinsa, na ofis kana ganinsa, a reception kana ganinsa, na kan babban titi ga ka a zaune kana kallonsa, kana tsammanin Allah ba shi da masu kallonka? Wannan rigar sana'a ce, riga ce ta sana'a wani ya yi saboda security. Ka zo na ofis yana kallon ka, in na kirki ne, abokinka ne da Allah sarki, ya ce ka shigo. In ya yi maka nisa ya ce ku rabu da shi. Allahu akbar, wutar sai labari. To mala'ika Jibril ya kwankwasa, waye? An san waye din. Aka ce wane ne? Ya ce Jibrilu. Kai da wa? Ya ce ni da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har an aiko ya zo? Ya ce ƙwarai. Aka buɗe ƙofa, ya ce sai ga annabi Adam, ya yi mar sallama, ya ce maraba da ɗa mai albarka, maraba da ɗa mai albarka, annabi na gari. Kaga an sani ko ma da kanan sama wal arda, Allah ci ban halicci samai da gaise ba, wa ma bai da da abin da yake cikin su, la'ibina, dan wasa. Ka zo kawai duniya ka yi wasa, ka yi abin da ranka ya ga dama, ka yi sharholiya. A'a, Allah ce ban halicce su dan wannan ba. Na'am.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا، لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Law aradna, Allah ya ce da mun so, wato da Allah ya so. Amsa ce ake ba Yahudi da Nasara. Yahudi sun ce Uzair dan Allah, Nasara sun ce Isa alaihi salamu dan Allah. Shi na ce lau aradina, da mun so, latta ko da mun so, an nattakhiza lahawan, mu riƙi wani abu wanda zai shagaltar, lattakhaznahu min ladunna in kunna fa'ilina. Ga hurul ain, Allah ya ce da na so ni na da ce su, amma mai ban da buƙata. Ga mala'iku, ban da buƙata. Ku kuke buƙatar mata, kuke buƙatar yaya. To Allah ya ce ni bana wannan, ban da buƙata. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da buƙata, kai ne kake da buƙata. Kai ƙoƙari a buƙatar ka, ka sa buƙatar alkhairi. Allah ya mana gafara. Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Bal, Allah ya ce ba haka ba, naqzu bil haqqi alal batil, sai mu ɗauki gaskiya mu jefi ƙarya da ita. Kullum Allah tabaraka wa ta'ala gaskiya yake rayawa, ya dilmiyar da ƙarya. Naqzu bil alal batil fa yadmaguhu fa idza huwa zahiqun, sai kaga babu ita, babu ita. Yanzu ko kamar gida, Allah ya misalin gidan gizo gizo. Kaga gidan gizo gizo baya masa maganin rana, baya masa maganin zafi, baya masa maganin sanyi. Kuma an koro shi, na yake zuwa? Gizo gizo. To Allah yana cewa duk irin waɗannan gaskiya muke ɗauka mu jefi ƙarya, sai ka ƙaryar babu ita. Kamar kumfa, ana wanki, ana wanki, kumfar sabulu da take tashi, Ruwa na ƙasa, kumfa sai ta zama babu ita yau. Wala kumul wail, Allah ya ce azaba kai ce gare ku ya ku kafirai, mimma tasifun, da abin da kuke siffanta kirin ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A jama'a, da Allah ina da wata alfarma da nake son addu'o'i daga waɗanda suka buɗe mana wannan makaranta a wancan fili na 'yan bahir inda muka fara zama. Waɗansu da yawa Allah ya musu rasuwa, kuma waɗansu na da rai, amma alhamdulillahi kuma waɗannan makarantu guda biyu akwai waɗanda suka zo suka harshashi da buɗewa, waɗansu na da rai, waɗansu Allah ya musu rasuwa. Nake so in yi amfani da wannan dama, in yi amfani da ku wajen faranta musu rai, wanda suke kabari, mai musu addu'o'i na alkhairi, Allah ya ji kansu ya musu gafara saboda alfarmar Annabi Muhammad. A tushen wannan makaranta a can, Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, duk masu kallon karatun nan suna ganin sa a bayana, yau kuma babu shi, Allah ya karɓe shi. Akwai Alhaji Musa Gwadabe, minista, da shi muka buɗe wannan makaranta a wancan guri shekara 38, 38. Wanda ya zo ya buɗe mana, Halifa Ishaq Rabi'u, Allah ya gafarta masa. Halifa Ishaq Rabi'u ya zo tare da ɗansa Halifa Nafi'u, shine halifarsa yanzu, Nafi'u Ishaq Rabi'u, da Alhaji Shehu Rabi'u, ƙaninsa ne. Su suka zo da Bakwai Nusa da Sani Banyo da Alhaji Ado Ɗan Dolo da Sharu Gambo. Nan akwai ainihin Alhaji Sabaringin, Allah ya gafarta masa. Akwai malamai a nan da suka sa mana albarka, irin su Malam Kire, su Ustaz na Juma'a da mu da makamantansu. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. To ita makarantar ta yi shugabanni guda huɗu, shugabannin ƙasa na soja da su muka buɗe wannan makaranta. Na farkon su dai akwai Ibrahim, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa aure mai albarka. Akwai Janar Muhammadu Buhari, akwai Janar Abdulsalam Abubakar. Duk 'yan wannan makarantar ce. Muna wancan wajen a lokacin gidan mai ne a wajen da gidan Baban Kowa, to duk nan ne wajen zamansu. Akwai, Allahu akbar, wanda Allah ya wa rasuwa tuntuni, ana kiransa Brigadier AA, dan wannan makarantar ne. Ina alfahari ƙwarai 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 da gaske da Malam Salisu, wanda shine shugaban wannan gurin na 'yan bahe, da marigayi Alhaji Tanko Kada. Sun rasu kuma sun mana alkhairin zamanmu a wancan guri. Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama saboda albarkar Annabi Muhammad. Ko ban kira mahaifina ba, an san yana da hannu a wajen. To ina da wata kyauta da zan yi musu gobe in Allah ya yarda, amma ba iyalansu nake nema zan ba su aiken ba, mu ne iyalan. Akwai kyautar Wali Ringin Ibrahim Amur Baban Kowa, akwai kyautar Iya Vice Marshal Hamza Abdullahi, Allah ya ji kansa ya masa gafara, kwanan nan ya rasu da mahaifiyarsa. Akwai kyautar Minista Musa Gwadabe, saboda albarkar wannan haɗa farkon karatunan da muka yi a wannan guri. Akwai kyautar Janar Muhammadu Buhari, saboda Baban Kowa ne ya yi masa abokin ango, don wannan makarantar ne. Akwai kyautar Janar Ibrahim Badamasi Babangida, shi ma ɗan wannan makarantar ne.
Akwai kyautar Janar Abdulsalami Abubakar. Abdulsalam Abubakar, lokacin da wani ya min kamun kaza kuku ya tsare ni, Abdulsalam Abubakar shi ne yake zuwa yana kawo min abinci kafin ya zama shugaban ƙasa. Ba sai na kira sunan Abacha ba, na Abacha ni zan karɓa. E, na Abacha, kyautar Abacha ni zan karɓe ta. Ana ji da kyau? To bayan mun ba da wannan kyauta, gobe Allah ya kai mu ranar Juma'a ko Asabar, in Allah ya da akwai kyautuka na wasu mutane waɗanda suke zuwa wajen wannan karatu namu ko tsakiyar Ramadanu ko lokacin sauka. Akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai kyautarsa, amma ba ma son kowa ya zo ya karɓa, a nan za mu ba da ita, ku za mu ba. Akwai kyautar Dr. Abdullahi Ganduje, akwai kyautar Malam Ibrahim Shekarau, akwai kyauta ta Kabiru Gaya. Wannan duk gwamnoni ne guda huɗu. Akwai kyauta ta Adamu Mu'azu, gwamnan Gombe, ai gwamnan Bauchi. Akwai kyautar marigayi Hashidu, shi kuma gwamna ne na Gombe, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Wannan makaranta, wannan da kuke kallo da waccan, wannan ta mahaifi, ta mahaifiyata, waccan makarantar mahaifina, da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da Adamu Mu'azu, da Sarkin Ringim, da Sarkin Kazaure, da Dr. Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya yi masa gafara. Su suka zo nan wajen da harshashi da buɗewa. Ba sai na kirawo Dr. Aminu Alhassan Ɗantata ba. Allah ya ji kan malam na Makwarari, da shi aka yi a nan. Allah ya ji kan Sharif Mala, Sharif Mala Bala Mahiru, da shi a nan, da Malam Mahamudu Salga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya ji kansu. Da Malam Hamza Gyaranya, da su aka zo, suna nan wajen a zaune, da ainihin kai malaman suna da yawa, amma dai ina tunawa haka. Za mu yi musu addu'o'i. Zan zo da littattafai, za mu raba da sunansu in Allah yadda. Waɗannan na sojoji gobe za a raba, na waɗannan kuma iyayenmu malamai. Ba na so in ce sai na kira sunan mai alfarma Sarkin Musulmi, shi ma duk waɗannan fa na kawo su fage, duk waɗannan na kawo su fage. Na kawo Sarkin Musulmi fage, na kawo Lamidan Adamawa, na kawo Sarkin Zazzau. Jama'a, me za mu ce banda Allah? Sai me? Sai godiya. Wallahi ba ina faɗa ba ne don alfahari, a'a. Wa amma bi ni'imati rabbika. Kai ma ka je unguwarku ko garinku ko ƙauyenku, ka kawo wani mutum ɗaya, biyu, uku, kai alfahari da shi. Akwai Malam Bashir Dodo, Allah ya ji kansa, ina kallon sa yanzu lokacin da ya taho da shi da Malam Mudi Salga za su gaida Sarkin Kano. Yau duk babu su, Allah ya karɓe su. To abin da wannan makaranta za ta yi musu shine ta girmama su ba da takarda ba, ta girmama su da Fatihatul Kitabi, sannan ta girmama su da a zo da wasu littattafai a rabawa mutane kyauta. Duk wanda ya karanta, Allah ya kai musu ladan. Bisirril Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين.
Wannan rijiya da kuke ganin ta, kun ganta? Na yi shekara da shekaru a bani ita, ko in gyara ko a siyar mun, aka ƙiya. Sai na je na gaya wa Gwamna Ganduje, lokacin yana kwamishinan ƙananan hukumomi. Ta ce masa rijiya ce a gaban makarantar Hajiya. Na yi, na yi, sai ce na ba Hajiya rijiyar. An gane wannan? Ta gudunmawa ce. Wannan rijiya ta baya sola, na je na kai miliyan 1 a zuwa yi min rijiya a nan, tunda wannan an hana mu. Mun je buɗe alhazai, Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso, Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso sai ce, "Malam, ka zo ofishi na, ka ki zuwa ofishi na." Ce, "Ai ba na yawo wurare." Na ce, "Ina general, in koma mai unguwa, ina bi gindin banci?" Sai ce, "Don Allah ka zo, ai ni masoyinka ne, ba ka son komai, ko rijiya ba ka so?" Na ce, "Ina son rijiya." Sai ce, "A ina kake so?" Na ce, "A makarantar mahaifina da mahaifiyata." Sai ce, "Na yi, zan yi maka." Sai je bincika, sai ji na kai kuɗi, sai ce a damun da kuɗin. Shi ne aka zo aka wani rijiya ta gaban wannan makaranta. Jama'a, wa amma bi ni'imati rabbika. Wannan makaranta ba kwaban kowa, ni kaɗai na gina ta, wannan ta mahaifiyata. Na ce ko kuɗin fenti ba na so. Da na gama na ce kuma in Allah yadda zan je mahaifar mahaifina a Tsaure nan hanyar Bicin, je in gina masa makaranta. Allah mai iko, sai muka samu wannan filin, ashe na Kasim Warure ne. Muka je wajen Malam Kasim Warure, ya ce, "Malam, ya me ya kawo ka ofis?" Na ce, "Na zo neman alfarma." Ya ce, "Me?" Na ce, "Wani kango na gani rushashe." Ya ce, "Me za ka yi?" Na ce, "Makaranta zan gina mahaifina." Sai ce, sai kira waɗansa, ya ce, "Kai zo." Ya ce, "Nawa ka sai gurin can?" Ya ce, "Miliyan 2.5." Ya ce, "Na siyar maka 1,800,000, ni ma na ba da gudunmawa." Sai na bashi rabi. Na je gidan Alhaji Aminu Ɗan Tata muna mitin, sai na ce masa na sayi wani guri a Fage kusa da makaranta. Na ce masa za mu gina makarantar baba. Sai ce, "A madalla, Allah ya sa albarka." Na ce, "Amin." Da magariba sai na ga Tajuddini ɗansa ya zo da buhu, ashe miliyan 1 ne a ciki. Sai ce Alhaji ne ya ce shi ma a sayi makarantar baba da shi. Yamma ta yi, Salisu Buhari, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Salisu Buhari, na zo na biya kuɗi saura 300,000, sai ga Salisu Buhari, sai ce Kwankwaso ne ya turo ni, ya ce ga 300,000 a cika a biya makarantar baba. Kuna ji na? Kukan Kurciya, Kukan Kurciya. Kuna ji na? Alhamdulillahi, aka zo da Sarki Ado da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Ganduje, aka zo aka hau wannan makaranta, aka sauka, aka hau wannan, aka sauka. Malam Ibrahim Shekarau da shi aka buɗe waccan. Shi kuma da aka buɗe sai ya aiko wa makarantar mota. Ya aiko da miliyan 5 wani ya kawo. To mutumin har yanzu ban gan shi ba, ina tsammanin kucila ko yana bacci. Sarki Ado ko, Allah jikan Sarki Ado, ya nuna wa gurin nan ƙauna, kowa ya sani. Allah kaɗai ya san iya abin da ya a makarantun nan namu. To yan uwa, wa amma bi ni'imati rabbika. Waɗansu mutanen na manta su, ba zan iya tunawa ba, amma dai za a ga kyauta gobe ta waɗannan bayin Allah. Sannan Juma'a ko Asabar kuma za a ga kyautar gwamnonin Kano waɗanda da su aka zo aka raya wannan makaranta. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mahaifina ya rasu, har ɗakin mahaifiyata ya je ya zauna da shi da Gwamna Adamu Mu'azu na Bauchi. Ya fi minti 20 a ɗakin mahaifiyata. Da zan aurar da 'yata kuma a nan gurin na kirawo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau, Wanda tun da suka rabu ba su haɗu ba sai a nan. Kowa ya san wannan. Tun da suka yi handing over, Malam Shekarau ya zama gwamna, ba su haɗu da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai a nan gurin. Na kirawo su ɗaurin auren 'yata, suka zo. Malam Ibrahim Shekarau ya shiga masallaci, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gidan Bala Eji yayanmu a nan gaba. Na je na ce masa, Malam Ibrahim Shekarau ya zo kuma ana jiran ka, kai ma ka zo. Ya zo, suka zauna, suka gaisa. Ya ga waɗansu, ya ce, "Waɗannan fa duk nawa ne, nan gaba duk zan kwashe maka su." Ya ce, "Ni ma waɗannan zan kwashe maka su." Aka yi barkwanci a nan gurin. Allah, na gode maka. Allah, mun gode. Wannan makaranta, mu gode wa Allah, ta yi alkhairi ba na wasa ba. Wani ma ya je ya gwada irin wannan alkhairin. Aka yi maganar sadaki nawa ne kaza. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya ce, "A wannan ayyuka kaɗan." Malam Ibrahim Shekarau ya ce, "To ka cika mana." Shi ma ya ce, "A to kai ma cika." Aka yi barkwanci kuma aka tashi lafiya, duk suka tafi lafiya a wannan gurin. To shi yasa mu nan waje ne in mun ga gobara mukan kawo ruwa mai sanyi mu kashe, ba mu ta da wuta ba. Akwai malamai suna nan da yawa sun fi ni karatu, almajirin su ne ni, suna tare da su amma ba za su iya musu magana ba. In ba ku manta ba, bare nake cewa sai na haɗa su waje ɗaya ko duk duniya ma ta ɗauka, ban samu taimako ba. Cewa aka yi ma dan ni ne ma ne magana. Ai ƙwarai kwa, in kana da kwankwamai an yi ma uban yan kwankwamai ne. Annabi ya ce kai ƙarya, kai sulhu tsakanin musulmi da musulmi, kai rantsuwa da girman Allah, kai ƙarya, a gurin Allah kai gaskiya. Haka annabi ya ce. In akwai wanda zai ƙaryata wannan, ya fito ya ƙaryata. Islahi zatul baini. Annabi ne ya ce, ba na ba ku labarin wani lada ba wanda ya fi sallah da azumi da zakka da haji? Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, wani ladan?" Annabi ya ce, "'Yan uwa su ɓata da juna, ka haɗa suka yi musu sulhu." Kai ƙarya ma, ka je gurin wannan ka ce, "Wani lafiya?" "Lafiya, wallahi zuwa na yi, wani ne ya turo ni, ya ce don girman Allah in zo in baka haƙuri." In ya cire, ka ce, "A'a, ba zan bar gurin nan ba sai na haɗa ka da shi a waya. Wallahi ba zan tashi ba. Ka wulaƙanta ni, ya kira na har gida." Ka ɗaga waya, "Lafiya wani?" "Eh, lafiya, lafiya. Eh, gani a wajen wani. Eh, ya ce dama zai zo maka barka da shan ruwa ma tare za mu wannan." Ce, "Eh, gani gashi." In ga waya ya karɓa. Ko ƙasa ƙasa aka yi gaisuwar, ka yi nasara. Eh, yana lafiya, lafiya, an sha ruwa lafiya, ya sa ya yara, alhamdulillah. To ga nan ya aiko ni shi ma, ga nan ina zuwa. Sai ka aje waya. Allah yana so, ya kuma yadda. Annabi Muhammadu ya yadda, ya ma garanti, ya maka sa'in ɗan gidan aljanna. Sannan ka je gurin wancan cewa ne ya aiko ni. Kowa ka yi makariya, ka haɗa su, wallahi Allah zai baka lada fiye da na mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai haji. Annabi ya ce a daren Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari, mala'ika Jibril ina sauka cikin rundunar mala'ikun Allah. Allah na ce, "Ina mai neman biyan buƙata in biya mar, ina mai neman tuba in karɓi tubansa, ina mai baƙin ciki in yaye mar, ina mai roƙo in bashi." Amma a daren Allah baya wa mutane biyar gafara. Allah baya yi wa mashahinu gafara. Waye mashahinu? Almasarimu. Waye almasarimu? Allazi la yukallimu akhahu fawqa thalathin. Wanda ya kwana 3 bai magana da ɗan uwansa, a wannan daren Allah baya masa gafara. Sallah farilla, nafila, tahajjudin duk da suke, Allah baya karɓa. Ya tafi umara zai je, Allah baya so. Annabi ne ya faɗa hadisinsa mai albarka, duk musulmin da ya kwana 3 bai magana ɗan uwansa musulmi, Aka wuce kwana 3, sarfan wala adalan, farilla ko nafila Allah baya karɓa, sai kun shirya. Alhamdulillahi, wannan makaranta ta yi abubuwa da yawa masu alkhairi, masu albarka. Ba za mu yi wasa da wannan matsayin da Allah ya ba mu ba wallahi, ko don fadanci, ko don neman mukami, ko don menene, wallahi ba za mu yi ba. Wallahi duk wanda suke da rashin jituwa, ba a Kano ba, duk Najeriya, in dai musulmi ne, Allah ya haɗa kawunansu. Ruwanka ne gobe ka ga dama kar ka zo, in ranka ya ɓaci ban kirawo ka ba. In mu bi za mu yi karatu, mu yi karatun mu bi mu tashi. Kuma nan ba mai korata, ƙofar makarantar uwata ne, don uwa ka kai ma tafi gidan uwa ka. Ba wanda zai kore ni daga nan. Wannan ta mahaifiyata, wancan ta mahaifina, sai kuma yadda na ga dama. Saboda haka yan uwa, don Allah da Muhammadu Rasulullahi, duk inda muka ga wuta ta tashi mu kashe. Kada irin wannan ya zama guba, guba ya zama abincinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan kuma yasa na muku maganar izala da nan. Shugabannin izala na ƙasa gaba ɗaya tare muke tafiya aikin haji da su. Suna izala, muna ɗariƙa. Tare muke sa kaya mu dinga labbaik Allahumma labbaik, tare muke yi. Tare muke zuwa Arafa. Ba ma wannan ƙananan ba, waɗannan 'yan gajaliyan manyan da su muke yi. Tare muke hawan Arfa, mai wa'azi tare, a kawo abinci mu ci tare, ba mai tambaya wa iyanka. Mu haɗu tare mu zo mu yi jifa, mu kwana a Muzdalifa, mu to mu zo mu yi mitin tare. Allah gafarta malam, ya halatta in na dawo gida in zage su? Ba ku tambaye ku riƙe dan Allah. A ya halatta in na dawo gida in zage su? Mun hau Arafa tare, ya yi dani musulmi ne. Mun je Muzdalifa, mun yi dawafi tare, mun yi addu'a tare, an kawo farar ambulan an ba mu, mun karɓa tare. In dawo gida in zage su kuma? A'a, abin da suka fahimta wanda ba su yarda da ni ba da nake yi, su riƙe kayansu. Ni wanda na fahimta wanda ba su gane ba, riƙe kayana. Shikenan, masallacinsu masallaci ne ni a gurina, kalmar shahadar su tawa ce. Mun haɗu da izala a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, mun haɗu da izala a sahabban Annabi Muhammadu, mun haɗu da izala a matan manzan Allah, mun haɗu da izala a Alƙur'ani, mun haɗu da izala a sallah raka'a biyu ta asuba, la'asar huɗu, magariba huɗu, isha'i a magariba uku, isha'i huɗu, sallah asuba biyu, mun haɗu a nan. A'a, an haɗa mu kuma da Kiristoci, wai mu dinga zama, wai muna dialogue, wai ana irin a dinga zaman lafiya ɗin nan. Wannan limamin Kirista, wannan limamin Musulunci. A ce limamin Musulunci ya yi addu'a, ya daga hannu ya ce bisa jama'a ya Fatiha da ƙulhuwar lahu uku, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Fatiha. Sai kuma ce limamin Kirista shi kuma ya addu'a, shi kuma ya ce ya ubanmu wanda yake sama, da sunan ɗanka mai ceto Isa Almasihu, irin tsido. To ai ni Kirista ina ganin ya zage ni. Ni na ce lam yalid wa lam yulad, shi ya ce kuma Allah ubanmu ɗanka wanda yake cikin sama. To in dai zan zauna da wannan, dan me ba zan zauna wuri ɗaya ɗan izala ba? Mu tattauna ni da shi. Dan me ba zan zauna waje ɗaya da ɗan izala ba? Kuma ku shaidu ne, duk kwamitocin nan, zakka, hajji, shari'a, a Daidaita Sahu, hizba, a haɗe suke da 'yan izala da 'yan ɗariƙa. Ko ba haka ba ne ne? To kuma ni sai yanzu ina zagin 'yan izala? An ƙi. Kowane ya zalu ne zai zama ya tafi abinsa.
Zan ci gaba da hulɗa da shi, ina jawo shi, ina gaya masa Annabi, ina gaya masa Allah, ina gaya masa matsayin sahabbai, ina gaya masa Salatul Fati ga matsayinta, jauhara ga yadda take, in ma ba za ka yi ba, ba a ce ka yi ba. Shehu Tijjani baka san shi ba, eh to i zaman ka. Ka san Tijjani Kala Rawi? Ina sai to shike je ka abinka. Ba shi kenan ba ne. Allah ya mana albarka. To ƴan uwa, da Allah, irin waɗannan karatuttuka a nan za ka ji su. Kowa yana tsoron kujerarsa, kowa na tsoron gero da shinkafa, wani na tsoron hajjinsa da umura, ba zai fito ya magana ba. To saboda haka ina ba mu shawara, don Allah, don Muhammadu Rasulullahi, mai ta addu'a Allah ya haɗa 'yan uwanmu waje guda. Allah ya haɗa, ba wai waɗannan ko manya ba, a'a, a junan kuma, a junanmu, makoci da makoci, Allah ya haɗa kanmu waje guda. Eh, ina jin ka kana cewa yau malamin kuma da me ya zo? Ni na san da abin da na zo. Mu je, malam.
وله
Kuma wallahi malam, wallahi malam, makarantar nan sai na game da wani ko sanata ko ne ce, malam, lokacin da nake Kano ina makaranta, ai ni ɗan yan bahid ne. Wallahi malam, abin mamaki kuma abin sha'awa, ka game da minista ya ce, malam, ai duk gurin karatun ka muke zuwa. Yanzu gwamnan Kebbi na yanzu, lokacin da za buɗe makarantar nan, a can ya zauna akan banci. Yanzu gwamna ne, a can ya zauna akan banci, ina kallon hotonsa a gurin. Ga su nan da yawa, ai ko ni wajen ku ne kawai ba sa yi, sai dai ni kadai. Mu je.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Tasirun. Walahu man fis samawati wal ard, duk abin da yake cikin samai da ƙasa na Allah ne. Ayya, wata rana yanzu duk an tafi, a an gama. Ba kanan, ba mutanen kanan, ba Najeriyar, babu ita, babu duniyar, babu ita. Walahu man fis samawati wa man fil ardi, duk abin da yake samai da ƙasai na Allah ne. Eh, duk abin da yake samai da ƙasai na Allah ne. Wa man inda la yastakbiruna, waɗanda suke nan ga Ubangiji, halittarsa, mala'iku da suwa, ba sa girman kai ga bautar Allah. Wala yastasiruna. Dan uwa musulmi, ji tsoron Allah. Ai mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk abin nan da muke yi, Allah tabaraka wa ta'ala yana sani, kuma zai kama mu, kuma zai mana, Allah tabaraka wa ta'ala zai kama mu, zai mana azaba ko zai mana rahama. To Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wanda suka zo gobe da wuri, insha Allah za a sami kyautar littattafai. Insha Allah zan ba da na Janar Buhari, zan ba da na Janar Abdulsalam Abubakar, zan ba da na Janar Murtala ko Murtala, Allah mai iko. Shi kuma ranar Laraba ina wajensa a gidansa ne la'asar, ana jibi zai rasu. Na tafi Makurdi. Duk zan ba da nasu goban Allah yadda. Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama kabarinsu. Istighfari 10. Fatiha da Salatul Fatihi. Li'ilafi da Falaki da Nasi. Ayatul Kursiyu. Allah ya gafarta mana, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗannan bayan Allah da na ambata suka zo suka yi mana wannan ayyuka, Na alkhairi, suka dasa mana makarantar nan, suka kafa mana makarantun nan da filin can da muka taso. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya biya mana buƙata. Kuma da kuka biyo mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
كلمتان حبيبتان.